Ga wata salati nan, musamman ga wannan lokaci da ake sallah saura kwana 2 ko kwana 3 ko yau jajibere, duk dai kana so ka yi washe gari Allah ya baka kuɗaɗe masu yawa da zaka biya bukatunka na hidindimun sallah da yawace yawace da sauransu da ziyarce ziyarce, ko kuma kuɗin cefanen sallah ne baka da shi kake so Allah ya sa yau in ka fita ko gobe in ka fita kasuwa ka samu kuɗin da zaka yi wannan cefanen sallah. Ga sirri mai sauƙi bi iznillahi ta'ala. Kafin yan yau ne farkon zuwanka wannan account namu, kai sharing, kai following, kai liking. Sannan kar a manta da abubuwa da muke saidawa, abin da ya shafi sabulun jalfu, sabulun da yake warware duk wani nau'in sihiri na mayu, na iska, na aljanu, na kulli, kambun baka da sauransu. Kar a manta da zobuna ingantattu da muke saidawa, jalabi da fai ifdali da dai sauransu na farin jini, ɗaukaka. Sannan kar a manta da turarukan ayyukan almajirai da muke saidawa, kuma kwai na kake za mu aika ma turaruka kowane irin ayyukan addu'a. Sannan muna haɗa magunguna daban-daban da hayakai. Duk mai buƙata zai nemi mu a wannan number wayan 081 44698283, a wani magana a WhatsApp ko kira. Idan kana cikin wannan matsala, abin da za ka yi da daddare ko dare dare ma ake yi, bayan ka yi wanka, ka zo ka yi nafila, ka yi infitahul amali, sai ka karanta wannan salati. Salati ne mai ban alajabi. In dai ka yi sa, to bi iznillahi ta'ala, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, za ka ga fiye da abin da ka roka washe gari. Me ake shi ne, za ka karanta Allahumma salli ala ainin rahamati haqqa qadarihi wal miqdarihi azim. Iya haka: Allahumma salli ala ainin rahamati haqqa qadarihi wal miqdarihi azim. Allahumma salli ala ainin rahamati. Kuma zaka iya cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ainin rahamati haqqa qadarihi wal miqdarihi azim. Duka zaka iya haka. Yawa, kafa nawa ke shine? Kafa 1000, afuwa, 7777. Kuma idan kai kafa 7 na salatin, sai ka karanta wato izaja kafa 7, alam nashara kafa 7, sai ka roƙi bukatanka, kai tawassuli da manzon Allah. Sai ka sake, idan kai salatin kafa wato 70 haka, za ka yi kafa 700 kafa. Idan kana fama da mugun mafarki ko ana bibiyan ka cikin mafarki, kai mafarki kana gudu, ko ruwa ya cinye ka, ko shanu yana bin ka, ko wani mutum yana bin ka, ka sha da kyar, ko kana yawan mafarkin faɗace-faɗace da mutane, to wannan Allah na sanar da kai akwai matsaltsalo na makiya da suke bibiyan ka, ko kai mafarkin maciji na bin ka, ko ya sare ka, ko ya haɗiye ka. Wani lokaci kai nasara kan shi, wani lokaci nasara kan ka, ko wani mahaukaci yana bibiyan ka. Duk dai irin mafarki na ban tsoro, ko kuma kaga ka sha da kyar kawai, ko wani irin mafarki, to Allah na sanar da kai makiya da mugayen abubuwa ne suke bibiyan ka. Wani mataki zaka ɗauka? Zaka samu hantiti na 'ya'ya, wani turare ana ce mai hantiti na 'ya'ya. Zaka samu yana nan kwaya kwaya haka na 'ya'ya. Sai ka samu wato black, wannan habbatu sauda, shi ma na 'ya'yansa baki ƙanana mitsi mitsi haka. Sai ka samu busasshen lemun tsami, busasshen lemun tsami wanda ya bushe da kanshi, kamar guda 7. Sai ka samu ƙayan bushiya wanda ya bushe. Sai ka samu hawainiya busasshe guda ɗaya. Sai ka samu ganyen kainuwa, ganyen kainuwa da shan Allah, da ganyen ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya da makasa. To wa'annan in ka haɗa su, kullum zaka kwanta sai ka daka su, ka daka, ka samu turaren miski ja da binta sudan da ɗan duwala, sai ka gauraya. Kullum zaka kwanta bacci sai kana turara jikinka da shi, ka turara sosai. Insha Allah wannan matsalan zai kau gare ka, ko da makwabcinka ne, ko a cikin gida, ko a nesa yake bibiyan ka. To insha Allah duk lokacin da ya zo sai kaga kayi nasara kansa, ka hallaka shi. Kuma ko a zahiri kuka haɗu, to zai na jin tsoron mu'amala da kai, saboda ya san bibiyan ka fa da yake yi yanzu wahala yake sha. Kuma duk wanda ba zai iya haɗawa ba, muna akwai haɗaɗɗen sa, sannan mana zai iya mana magana ta WhatsApp. Duk wanda yake za mu tura masa, mu tura masa. Na dala mana sharing da liking da following. Kai bako ne, akwai kayayyaki ma da dama irin zobuna da sabulun jalfu da magunguna daban-daban da turarukan ayyukan addu'a da muke saidawa insha Allah ta'ala. Amma duk wanda Allah ya bashi iko ya haɗa wannan hayaki, wallahi in dai matsalan shi maki ne, in dai maki ne matsalan shi, to yawa Allah godiya daga kallon wannan bidiyo Allah ya raba shi da wannan. Akwai wani matsala da yake bibiyan yan uwa masu neman taimako ko masu yin addu'a ko wanda suke karɓar magani su sha baya yi, ko kuma wato duk wani abu da suka sa a gaba ma sai su ga abin baya tafiya ko baya ci gaba, ko me suka shiga cikin lamarin, ko da wani na samu, su sai su ga ba sa samu. To menene matsala? Akwai matsaloli da yawa, amma shawarin da zan bayar ko irin wannan matsala zan faɗa muku: a duk lokacin da kana magani ko kana addu'a ko kana yin wasu abubuwa, bukatu ba sa biya, to kai tsaye kar ka wahalar da kanka, kar ka wahalar da kanka. Akwai sihiri a tattare da kai, ko baka je gun malami ya bincika ma baka sani akwai sihiri, ko mayu sun saka a gaba, ko iskokai suna bibiyan al'amurorinka, ko katako wani jifa.
Ko wani ya ma kulli, wannan matsaloli da ya shafi sihiri da ake yi, ko wani ya kai sunanka gun boka ko gun malami, ko ya haɗa ka da mayu, ire-iren wannan matsaloli. A duk lokacin da ka ga duk abun da kai baka samun ci gaba, ko na kasuwa ko na wani harka ko kulla wani al'amari, amma wani zai samu, kai ne ba za ka samu ba, to kar ka wahalar da kanka ka ce wai a bincika ma me yake damun ka. A'a, nema maganin warware sihiri, nema maganin warware shirin mayu, nema dafa'i, shine kawai matsalanka. Eh, shine matsalanka, kar ka wahalar da kanka. Saboda Allah da ya halicce mu mu ƴaƴan adam, tun da halittar mu bai masa wahala ba, to biyan bukatunmu da abun da za mu ci da arzikinmu da abun da za mu yi a rayuwa, kafin ya halicce mu kasancewa sai da ya kiyasta duk abubuwan da za ka yi a rayuwanka. To don haka in kaga abubuwa baya tafiya maka, nema dafa'i. Wani dan uwanka ne dan adam wanda ya fi ka sheri ya maka kulle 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 ka, kar ka wani wahalar da kanka. Sai a share na bidiyon domin taimakon al'umma ne baki ɗaya. Kuma kar manta da abubuwa da muke producing ingantattu muke sayarwa, irin maganin warware sihiri, sabulun jalfu da dafa'i da dai sauransu, da zobuna ingantattu da turarukan ayyukan addu'o'i daban-daban da muke sayarwa. Kuma ko ina kake ka saya, za mu aika maka. Duk mai buƙata zai iya mana magana a namban wayar mu 08144698283. In ya kira ba mu amsa bai mana magana a WhatsApp, zai ji reply da sauri insha Allah. Zan ba da fa'idodi akan wasu abubuwa da ya shafi wato ragon sallah. Duk wanda ya samu dama ya yanka ko wanda bai yi ba ma zai iya neman wayannan abubuwa, ba za a hana shi ba a makwabtan shi. Kafin nan da Allah yan uwa ayi sharing ko da mutum 15, ayi liking, ayi following namu, sannan a rubuta salatin shugaba alaihi salatu wassalam a comment section. To ga nan fa'idodin a gurguje. Kamar yadda aka sani a ilimance na ilimin wato gargajiya da aka gada, akwai cutan da ma ba a samun maganin ta har sai an yi yankan layya, an jira in mutum na da sauran sai an yi yankan layya, an ba da wani abu na daga cikin ragon kafin nan mutumin ya warke. To ba akan wannan na zo bayani ba, na zo bayani ne akan fa'idodi muhimmai da ya shafi ragon sallah. Kuma da Allah ya sharing kamar yadda na faɗa. Zan fara na farko, wato suruka ne mujarrabai. Ragon layya yana da wato matsayi mai girma a al'adu da dama na Afirka da kuma wato harkokin rauhaniya, wato gargajiya. Tsawon shekara, tsawon karni, mutane suna danganta wasu hanyoyi da shi domin neman kariya da albarka da walwala a cikin rayuwa. To hanya na farko, kunnuwar ragon sallah. Wannan kenan kunnuwar rago. Idan wato kunnen rago, maganin gudawa da ciwon ciki. Bayan buɗe baki da safe ranar sallah da kuma yankan rago, sai a gasa kunnuwar ragon a wuta, sannan a raba wa mutanen gida wato su ci. Idan suka ci, insha Allah duk yawan naman da suka ci na wannan ragon sallan ba zai lalata musu ciki ba, wato maganin gudawa kenan, ba zai lalata cikin wanda suka ci wannan nama ba, saboda an saba mutum ya ci nama sosai ya haɗama zai ta fama da gudawa da sauransu. Sai sirri na biyu, ruwan da ragon ya sha ranar layya, sauƙin haihuwa ya ga mace mai ciki kenan, sauƙin haihuwa cikin gaggawa insha Allah. A tara duk wani ɓangare na ruwa da ragon ya sha a ranar layya, wato kafin a yanka shi, ko wanda ake bashi ya rage, a ajiye ko a adana. Mace mai naƙuda ta ɗan sha kaɗan daga cikin wannan ruwa, sannan a yayyafa mata a cikinta. Insha Allah wannan ruwa zai sa ta aihu lafiya kalau, albarkacin sirrin da Allah ya sa a ciki, za ta aihu ba da wahala ba da sauransu. Sai kuma wato jinin ragon layya. Ina masu ciwon kunne, ciwon kunne ko na asiri ne ko na asiri, a tara jinin ragon layya ko a ɗebi kaɗan a gauraya shi da ruwa kaɗan, sannan a zuba ɗigon ɗigon, wato a ɗiga a cikin kunnen da yake ciwo ɗin. Da izinin Allah ta'ala mutum ba zai ƙara ciwo ba har abada, har abada bi izinin Allah ta'ala. Yawa, sai kuma wato dantsen rago, dantsen rago, yawa, dantsen ragon layya, maganin aljanu ko mazajen dare. A ɗebi daga hannun hagu na dantsen rago da hanjin rago dagon layya, a busar da shi tsawon kwanaki 7. Bayan haka a sa shi a kan garwashin wuta, sannan a shaƙi hayakin tsawon kwanaki 3. Da izinin Allah mutum zai rabu da aljanu. Yawwa, sai kuma wato maɗacin ragon layya, maɗaciya, irin wani ruwa da ake samu a kan hanta na rago wanda in yana da ɗaci, wannan ruwa ana ce madaran ɗaci na ragon layya da aka yanka. Ina mai ɓarnata kuɗi ba gaira ba dalili, wato wanda wasu ake cewa rariyan hannu ne ke damun su, ko sun samu kuɗi ya lalace. To alhamdulillah ga sauƙi ya zo a layya. Wani daga cikin amfanin ragon layya, a samu wannan maɗaciya na ragon layya, sai a rubuta suratul Fatiha sau biyu a takarda, a jika da ruwan, sannan a haɗa ruwan da, wato a haɗa ruwan da maɗaciyan ragon layyan. Idan an haɗa da maɗaciyar ragon layyan, sai a riƙa wanke hannu da shi kullum har tsawon wato a samu kamar kwana 7 ko sama da haka, ko kuma zuwa ruwan ya ƙare. Za a iya rubutun a allo a wanke, Sai a zuba wannan maɗacin, sai ana wanke hannu, an wanke a bar shi ya ɗan sha ya bushe, ko kuma a ɗaura shi akan a ɗan kara shi da gaushin wuta domin ya sa hannunka ya bushe. Insha Allah duk lalacewar da kuɗi ke hannunka ya daina kenan bi iznillahi ta'ala. Sai fa'ida na gaba, igiyar ragon layya, wato igiyar da aka ɗaura wuyar rago ko kuma wanda da aka siyo ragon aka ɗaɗɗaure ta aka yanka, duk dai kowanne daga cikin igiyan. Sannan amfanin igiyar ragon layya mutum ɗaya ke, kar a raba mutum biyu ko kuya mutum ɗaya. Ina wanda ba a so budurcin ta zube, mace da ba a so budurcin ta zube, a cire, wato a cire igiya kaɗan daga igiyar ragon, sannan a ɗaura a ƙugun ya mace, za ta ci gaba da kasancewa budurwa har zuwa aure, har zuwa ta yi aure, ko karaman yarinya aka ɗaura, bi iznillahi ta'ala. Yawa, sai kuma wato fa'ida na gaba, cin amanan aure da rashin kulawa. Hanya ta farko, kamar yadda igiya ke ɗaure rago ta hana shi guduwa, haka ma za a iya amfani da ita wajen dawo da miji ko matarsa a cikin aminci. A ɗauki igiyan da aka ɗaure ragon da ita kafin yanka, a yi ƙulli bakwai a kanta. Sannan kowane ƙullin an yi sai a karanta Fatiha kafa bakwai, a ambaci buƙata, har sai an yi ƙulli bakwai, zai zama karanta Fatiha 49 kenan. Bayan haka a yi niyya ta aminci da zaman lafiya, sai a karanta suratul Fatiha sau uku, sannan a binne igiyar a gaban ƙofar gida. Hanya ta biyu, a ɗauki wuƙar da aka yanka ragon da ita, a ce bismillah, sannan a yanke wani ɓangare na igiyan, a ɗaura shi a ɓoye a kayan mutum ko jikinsa domin ya zama mai aminci ga mazaje marasa kyauta, matsorata. A ɗauki igiyar ragon kafin yanka, a yi kulli bakwai tare da karanta Fatiha sau bakwai kowane kulli, kulli 49, Fatiha zai zama 49 kenan aka karanta. Yawa, to sai a yi addu'a akan rowar abokin zama. Bayan haka a karanta suratul Fatiha sau uku, sannan a ɗaura igiyar a kafafun gado. Yawa, ga marasa aure masu neman aure, a ɗauki igiyar da aka ɗaura ragon da ita kafin yanka, a yi kulli bakwai tare da karanta Fatiha a kowane kulli sau bakwai, zai zama an karanta Fatiha 49, sannan a yi niyyan aure. Bayan haka a karanta suratul Fatiha sau uku, sannan a adana igiyar a wuri mai kyau, a jira. Mafi tsawon lokacin da za a jira shine mace ta shekara ɗaya, amma cikin wannan shekara izinin ta'ala ko wata 1 ko wata 2 ko wata 3 ta samu mijin aure. A sai wukar yanka rago domin tara kuɗi da riƙe arziki. A ɗauki wukar da aka yanka rago da ita, sannan a shafe ragowar jinin a hannun dama, a kunna wuta, sannan a miƙa hannu sama da harshen wutan, wato a ɗumama har hannun ya bushe. Sai harshen rago domin kaifin hankali ga yara. A ɗauki sabon, wato a ɗauki harshen ragon layya, a yanke shi yanka bakwai, yaro ne ko in namiji ne yanka bakwai, in mace ne yanka tara. Yawa, sai a samu abin dafawa ko allura, a sassoka dai, a sassoka allura, allura bakwai kenan ko tara in ga mace. Sai a dafa, an dafa wannan harshen, sai a ba wa macen tana ci, tana ɗauka da alluran tana ci da miya. Insha Allah ta'ala wannan magani na kaifin basira. To bayanin na da yawa kuma na ga bidiyon ya zo ƙarshe. Duk mai so ya bibiye shafinmu na Facebook TAM Basira Nigeria Limited zai gani, ko WhatsApp channel namu a Taskar Asirai Malam TV, ko ya mana magana a WhatsApp, za mu tura masa insha Allah ta'ala ya karanta da kyau, saboda mu rubuta fa'idodin na da yawan gaske, kuma mu rubuta shi da Turanci da Faransanci da Larabci, duk wani yare da kake ji insha Allah.